Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Na sha fitowa a fina-finai ba a biya na ko sisi, in ji jaruma Teemah Makamashi. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa, Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi, ta bayyana irin wahalar da ta sha kafin Allah ya kai ta matsayin da take a yanzu na ɗaya daga cikin shahararru a masana'antar Kannywood. Teemah Makamashi ta ce ta sha baƙar wahala kafin ta shiga harkar fim da kuma matsayin da take ciki a yanzu. Haifaffiyar garin Yola da ta yi firamare da sakandare duka a Adamawa, kafin ta wuce jami'ar Maiduguri ta kammala karatun diploma ɓangaren koyar da harshen Larabci. Dangane da yadda ta samu kanta a harkar fim, Tima ta ce, sha'awa ce ta sa na shigo harkar, kuma na samu shiga ne ta hanyar marubucin fim Abdulkarim Fafalaji. Shi ne ya gabatar da ni cikinsu, da haka har na samu shiga, kuma irin wannan faɗi tashin na ganin na karɓa a wajensu ne na sha wahala sosai. To amma da yake an ce mahaƙurci mawadaci, yanzu sai dai labari, don kuwa na sha gwagwarmaya sosai. Ta ce, a baya na sha fita aiki wasu su biya ni wasu kuma ba sa biya na. Amma yanzu da lokaci ya zo, ana bani labarin fim ɗin zan karanta, kafin na zo aiki an fara biya na kuɗi. Don haka ma sai abin yake bani mamaki. A baya ka yi aiki a hana ka kuɗinka ko a baka da guntu-guntu, wasu ma da ba sa tsoron Allah sai ka yi aikin sa hana ka kuɗin. Amma yanzu ya wuce sai dai labari. Dangane da irin nasarorin da ta samu kuwa, cewa ta yi, babban nasarar da na samu ita ce arzikin jama'a. Domin kuwa na sha shiga wurare da dama wanda ba don arzikin jama'a da na samu a fim ba, to ba zan iya shiga ba. Don haka na tsinci kaina inda ban taɓa zato ba, kuma fim ne ya kai ni. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.